Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku yi wa kasuwancin ku rijista na SMEDAN. Kamar yadda aka sani, SMEDAN dai wata hanya ce da za ka samar da kamfaninka ko kasuwancinka ko sana'arka rijista da gwamnati, wanda idan kai wannan rijistar to yana ƙarƙashin kulawar gwamnati, wanda za ka na iya neman kowace tallafi muddin aka ce ana buƙatar certificate na kasuwanci. Yi wa kasuwanci certificate abu ne mai muhimmanci, domin ta haka ne kake ga jadawalin waɗanda za a iya tallafawa idan an buƙaci hakan. Sai dai kuma shi wannan SMEDAN ɗin to ƙaramin rijistar ne, wato bai kai babbar ba, wato wanda ake kira da CAC. Ita dai SMEDAN ana yin ta ne ga matsakaita ƙarfi ko kuma masu ƙananan kasuwanci. Da haka muddin kana kasuwanci to yana da kyau ka mallaki certificate na kasuwanci, wanda shi ne shaidar kan cewa kasuwancinka ya shiga jadawalin waɗanda gwamnati ta san da su. Da haka abu ne mai muhimmanci ka samar da kanka SMEDAN. Idan kana da hali kuma sai ka samar da kanka ita CAC da ke ita sai an biya kuɗi kimanin kusan 15,000 zuwa sama domin mallakar ta, sannan kuma ana sabunta ta duk bayan wasu shekaru. Haka zalika ita kuma SMEDAN a kyauta ce, kawai abin da kake buƙata guidance wanda wajen da aka shiga domin ka je ka koyi yadda za ka yi ko kuma ka ga yadda aka yi domin ka je ka yi creating na certificate na SMEDAN. Wanda wannan certificate ɗin idan tallafi ya fito ko wani abu ko wani bashi to za ka iya nema muddin kana da wannan, domin akwai lambobin da ake buƙata a sanya a ire-iren waɗannan abubuwan. Saboda haka SMEDAN abu ne mai muhimmanci. Ina mai ba da shawarar muddin ba ka yi shi ba to kai ƙoƙari yanzu ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda ake ta yadda aka yi wa kasuwancinka a rijista. Kasuwancin naka ko da bai danganci intanet ko wani abu ba, kowane iri ne, ko sai da rake ne ko sai duk irin kowane kasuwanci da yana da kyau a ce ka masa, domin ta haka ne zaka dinga amfana da tallafin gwamnati. Saboda wasu lokacin tallafi yana fitowa sai ga kuma kai ai a ce ana buƙatar SMEDAN ko ana buƙatar wata rijista wanda sai kana da ita, wanda kai ko baka da ita, bayan kuma hanyar ba wani wahala ne da ita ba. Kawai abin da kake buƙata datar da ta ishe ka ka kalli yadda ake, kamar da yadda kake kallon wannan bidiyo. Saboda haka kafin mu kai ga cikin fara yadda za ku yi, idan wannan ne zuwanka na farko ka danna mana alamar subscribe, idan kuma ka yi subscribe to ka danna ƙararrawar sanarwa kuma a yi like na wannan bidiyo domin a yi sharing ɗinsa domin wasu amfana. To yanda za ku yi rijistar shine akwai link ɗin a ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga link ɗin zai kawo ku wannan waje kamar yadda kuke gani. Duk da na taɓa yin bidiyo a kai, amma na sake sabunta bidiyon ne saboda muhimmancin ita wannan SMEDAN certificate ɗin. Kuma ya kamata a ce dukkan wanda ya kalli wannan bidiyo to ya tabbatar da ya koya ta inda zai iya yi wani ma ba ma shi kansa ba. To bayan kun shiga link ɗin ya buɗe, to yanda za ku yi idan ya buɗe zai kawo ku wannan waje da kuke gani. To wannan wuri a nan za ku rubuta sunan business name ɗinku, wato sunan da kuka ba kasuwancin naku, sai ku sa a nan. Misali zan yi amfani da zan sa misali kamar haka. Sai ka sa sunan kamfanin naka ko sunan ka ma za ka iya rubuta, sai ka haɗa da sunan business ɗin naka. Yanda dai kake so sunan business ɗinka ya kasance haka za ka yi shi misali. Kamar yanzu misali gashi na sa Sincom Creatives. To sai nan wajen phone number sai ka sa number wayarka a wajen kamar haka. Misali sai nan wajen email address sai ka sa email address ɗinka kamar dai yanda in ke shigarwa. Gashi kamar haka za ka shigar. Gashi nan Ahmad Adamu. Yawwa, gashi misali ka shigar da Gmail ɗinka kamar haka. Yawwa, bayan nan sai wajen creating password. Za ka ƙirƙiri password sai ka sa password ɗin da za ka na login cikin shafin ko da wata matsala ta samu, ko da ka rasa certificate ɗinka za ka iya dawo da shi. Password ɗin ana buƙatar guda takwas ne abin da ya sama. Za ka iya sa number wayarka ko ka sa sunanka ka haɗa da number. Amma ina mai ba da shawara ka sa password mai ƙarfi kamar ka haɗa sunanka da number ko da irin symbol ɗin nan, haka za ka shigar. Da haka yanzu zan shigar da password ɗina. Yawwa, yanzu ga kamar yadda kuke gani na shigar da password ɗina. Da haka yanzu sai ka danna get start kamar yadda kake gani. To bayan ka danna get start zai kawo ka wani shafi na daban wanda step dama guda huɗu ne za ka kammala su domin ka samu certificate ɗin. To yanzu ka cike step na farko, ka create account, sai step na biyu gashi nan zai kawo ka wannan step na biyu. To step na biyu a nan shi kuma nan saboda already ka riga da ka sa sunan kamfani, ka sa number wayar kamfani, to sai kuma wajen da za ka zaɓi date of birth ɗinka sai ka zaɓa, ko kuma shekarar da ka fara kasuwanci misali. Shekarar da ka fara kasuwanci sai ka shiga, za ka danna wannan wurin ne sai ka zaɓa misali. Misali sai ka zaɓa gashi nan, sai ka zaɓa, sai rana da lokaci duka duk sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa sai business address, wajen da aka rubuta address na business ɗinka kenan. Shi ma sai ka rubuta kamar yadda kake gani. Misali.
Yauwa, bayan ka sa business address ɗinka, sai state, sai ka shiga nan, sai ka zaɓi state ɗinka. State ɗin da kake sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓi state ɗinka, to idan ka janyo daga gefen nan akwai local government, ga ta nan. Sai ka shiga local government, sai ka zaɓi local government ɗin da kake. Misali ga shi nan ka zaɓa. Sannan ga inda aka rubuta business premise, sai ka shiga. Sai ka zaɓi a ina kake gabatar ko kake gudanar da business ɗin naka. A kasuwa ne ko a gida ne ko naka ne da sauransu misali. So sai ka zaɓi inda kake gudanar da business ɗin naka, in a unguwarku ne da sauransu. To shin wannan business ɗin naka yana da website? Idan yana da akwai sai ka rubuta a nan. Idan ba shi da shi sai ka bar shi saboda optional ne. Sannan sai business type, sai ka shiga. Wane kamfani ne, a ƙarƙashin kamfani kake ko wani daban ko haɗin gwiwa ne ko kuma naka na kanka. So misali naka na kanka ne, sai ka zaɓi nan. So sai abu na gaba, abin da kake samarwa a shi wannan business ɗin naka, abubuwan da kake samarwa. Misali gashi kamar na sa cyber cafe shine nan. Kuma business ɗin naka yana da CAC ko ba shi da shi? Idan yana da akwai sai ka sa yes, idan ba shi da shi sai ka sa no. Misali ni duk da yana da akwai zan sa yes. So kai kuma misali tunda za ka yi wannan business, za ka yi wannan register ne a matsayin wanda kana so ka yi wa kasuwancinka, to ka ga no za ka sa idan ba ka da shi. Nan kuma sai ka sa CAC number ka, sai ka rubuta ta a wajen. Amma idan business ɗinka ba shi da CAC, kawai no za ka sa ka wuce wajen. Kar ka damu da wannan. Sai ka shiga nan wurin. Nawa ne darajar business ɗin naka, kasuwancin naka, nawa ne darajarsa ko sana'ar taka? To gaskiya ba ƙasa da miliyan 3 yanda suka nuna. To dole dai ka zaɓi ko da wannan ɗin ne saboda ba ƙasa da haka. Sannan sai ka shiga nan ka zaɓi mutanen da suke ƙarƙashinka. Mutum nawa ne, daga ɗaya zuwa biyu, daga uku zuwa tara, daga 10 zuwa 40. So misali na zaɓi wannan. To sai ka duba daga nan ƙasa ga inda aka rubuta next, sai kawai ka danna. Kamar haka, bayan ka danna zai wuce da kai wani pejin na gaba. To sai ka ɗan dawo daga sama ka duba. To ga inda aka shigar da bayanan ka, wato kamar sunanka a matsayinka kai na mai kamfanin misali. Sai ka shigar first name ɗinka, sai kuma ka shigar da last name ɗinka. Sannan sai wajen position, matsayinka kenan a wannan kamfani. Idan kai ne manager, idan kai ne CEO da sauransu dai, to shi kenan. Misali CEO, misali in kai CEO ne. Sai ɓangaren gender sai ka shiga shi ma sai ka zaɓa idan male ne, idan female ne. Sai shekara sai ka shiga. Akwai daga shekara 15 zuwa 20, akwai daga shekara 20 zuwa 25, akwai da 29. Gashi dai sai ka zaɓa shekarar da take. So sai nan wurin za ka ga tick a wajen. Wai ma'ana idan kana so wannan address ɗin kawai ya ɗora a kan nan, to idan ba ka so kawai sai ka danna nan. Idan ba ka so ka danna nan, to zai baka dama ka rubuta. Amma idan ka bar shi haka, to duk abubuwan da ka shigar da can da nan duka ɗaya ne, ba ka matsala. Sai wajen BVN a nan, ita BVN optional ce. Idan kana so sai ka rubuta, idan ba ka ga dama kar ka rubuta. Amma yana da kyau ka rubuta ɗin, sai ka rubuta BVN ɗinka nan. Bayan ka rubuta BVN, abin da za ka yi na gaba sai ka danna next. Gashi nan sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna next, to daga nan zai kawo ka feji na ƙarshe wanda daga shi shine mataki na ƙarshe. To shi kuma wannan fejin nan za ka yi ka zaɓi ɓangaren da kasuwancin naka yake, sana'ar da kake, ɓangaren da take. Sai ka ga akwai trading, akwai manufacturing, akwai general service, akwai gashi nan dai kowanne. Idan ɓangaren trading ne, idan manufacturing ne, idan noma ne da sauransu, to duk sai ka zaɓa. Misali general service sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa sai ka duba wannan waje na biyu. A nan kuma za ka ga ɓangaren da ka zaɓa wane ɓangare kake a nan. Sai ka dudduba, ka dudduba duk sai ka gani. Idan akwai ɓangaren da kake a nan, to kawai sai ka zaɓa. Idan ma babu sai ka koma sai ka sake zaɓa saboda wani ba ka san abin da ya ƙunsa ba har sai ka danna shi, sannan ka zo nan ka ga abubuwan da suke cikinsa. To sannan za ka wannan. Sai ka duba ka ga wane ɓangare kake, wane ɓangare ne harkokin naka da kake yi, to sai ka zaɓa. Misali kawai zan zaɓi wannan saboda na ga zai ɗan ɓata lokaci wasu abubuwa. Sai abu na gaba shi kuma nan wurin za ka yi bayani ne a ɗan taƙaice akan business ɗin naka. Misali description dai haka na business ɗinka, kana yin kaza, kana kaza, business ɗin naka kana yin sa, irin wannan dai bayanin duka za ka ɗan yi a nan. Ko ya ne ma in ka rubuta. Ko wane irin ma rubutu ka yi misali ko haka ka rubuta a wajen, to normal ne ba ka da matsala zai wuce, amma ka ɗan yi bayani dai game da kasuwancin naka. To daga nan kawai sai ka danna wannan submitting ɗin. Bayan ka danna submit, to daga nan za ta yi wannan submitting ɗin. Daga nan bari in ɗan ƙara zoom ɗinsa, za ta yi submitting sai ka kira. Yauwa, yanzu gashi nan sun rubuta "You successful register sunan kamfanin naka on SMEDAN and waye kaza da kaza", duk gashi nan ka rubuta. To daga nan za su tura maka da saƙo ta email address ɗinka, wanda wannan saƙon za su tura maka shi ɗauke da certificate ɗinka wanda za ka yi downloading na SMEDAN har sun yi maka certificate.
So za ka iya danna OK ɗin nan. Idan ka danna OK, shi kenan. Idan ka ga dama ka iya login, ka dawo nan wurin, ka dawo nan. Idan ka dawo, za ka shiga nan. Idan ka shiga nan, zai baka dama ka sa ID ɗinka na jikin wancan ko kuma ka sa number wayarka da ka buɗe da ita. Idan ka buɗe, sai ya nuno ka sa password, sai ka sa. Bayan ka sa, to daga nan zai kai ka wajen da za ka yi downloading certificate ɗinka. Amma abin da ya fi sauƙi, saboda suna turawa saƙo ta email, sai ka duba email ɗin naka, akwai saƙon da suka turo wanda yake ɗauke da certificate, sai ka yi downloading, shi kenan. Misali, ga saƙon nan sun turo min. Idan kun lura, gashi daga sama. So sai in danna kansa kamar haka. Bayan na danna, to ga nan wurin inda suka ce min certificate, SMEDAN certificate. Sannan ga number ta da suka bani a matsayin number ta ta register SMEDAN. To yanzu yanda zan yi, kawai zan danna nan ne inda aka rubuta SMEDAN certificate. Bayan na danna, to daga nan abin zai downloading kai tsaye akan wayata. Gashi nan ma kamar yadda kuke gani yayi downloading. So sai in danna wannan open misali, sai in buɗe shi. Idan na buɗe shi, to yanzu kun ga gashi nan na yi downloading na certificate. To yanzu idan ina so, zan iya zuwa wajen masu cafe sai a yi min printing ɗinsa, sai na ajiye shi. Kuma idan na ajiye shi, na mallaki certificate. Duk lokacin da wani abin ya taso ko ake buƙatar shaidar kamfaninka ko sana'arka tana da rajista da gwamnati ko da ƙarƙashin ƙungiyar SMEDAN, to ba ka da matsala, za ka iya nuna wannan. Sannan kowane cike-cike idan ya fito, muddin ba haka aka ce dole sai da CAC ba, kawai rajistar kasuwanci ake so, to za ka iya amfani da wannan. Domin kuwa ta haka ne an san kasuwancinka ka masa rajista da gwamnati, kuma ta haka ne idan ka nemi bashi ko tallafi za ka iya samu fiye da wanda bai yi ba. To yanzu misali, ga certificate ina. Idan kun lura, ga number ta nan, ga lokacin da na yi da sauransu, duk gashi nan. So wannan shine yadda ku mallaki SMEDAN certificate. Kuma idan kuka dawo kan wayarku da kun yi downloading, za ku gan shi. Idan kuka tura, kuka je kuka tura masu kwamfuta, masu cafe, za a yi muku printing ɗinsa, sai ku zo ku yi mai lamination, ku ajiye kayan ku, zai muku amfani a kowane lokaci insha Allah. To wannan shine hanyar da za ku bi ku mallaki SMEDAN certificate a business ɗinku, kowane irin business ne. Da fatan an fahimta kuma da fatan an gane. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa mu dace. Na gode.